Taskar Makaranci.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, ‘yan uwa masu sauraro. Yau ma ga mu ɗauke da wani sabon littafi mai suna So da Shaƙuwa. Littafin So da Shaƙuwa gajeren labari ne wanda Mrs. Suleiman Zainab Falalu ta wallafa. Ni kuma Nasiba Shehu Maman Yasmin zan karanto muku shi. Bismillahirrahmanirrahim. Mrs. Suleiman ta fara rubuta littafinta ne kamar haka. Fitowar ta kenan daga wanka, tana zaune a gaban dressing mirror tana tsane ruwan gashin kanta da ke jiƙe sakamakon wankan tsarkin da ta yi. Wayarta da ke aje a gefe ta fara haske alamar shigowar kira. Murmushinta mai kyau ta yi ganin sunan wanda ya kiran nata. Cike da so da shakuwa ta ɗaga haɗe da kara wayar a kunnenta. A shagwaɓe ta ce, "A'a, ni ba wannan nake so ba." Daga can cikin wayar ya yi dariya sannan ya ce, "Na ji, to bari na sauya wata." Fuska cike da murmushi ta gyara zamanta da kyau sannan ta ce, "Okay, ci gaba." Cikin muryarsa mai daɗin saurare ta cikakken namiji ya fara. "Ba na yin fashi, kullum aurenki ne fata. Dace da mace ta ƙwarai shine riba ga dukkan namiji." Kyalkyalewa da dariya Ismat ta har tana ɗan sarƙewa ta ce, "Wallahi Asad, ba haka waƙar take ba, baitin fa mace ce ke yi ma ba namiji ba." Shi ma cike da jin daɗin dariyar da Ismat ke yi ya tsaida ta ya ce, "Banda abinki Ismimi na, ai juya waƙar nai nima da basirata." Kamar yana a gabanta ya wani kashe ido ya ce, "Ya kika ji, na yi ƙoƙari ko?" Murmusawa ta ci gaba da yi, hannunta ɗaya riƙe da wayar, ɗaya kuma riƙe da towel ɗin da take goge dogon gashin kanta. Haka suka ci gaba da wayar su cike da shauƙin su har lokaci ya ja sosai basu ankare ba. Daga can falon ƙasa Laila ce ta gama cika tana batsewa. Tsabar takaici ya hana ta zama gaba ɗaya. Idonta gaba ɗaya yana hanyar sakowa daga sama. In ta kalli saman sai ta kalli agogo sannan ta ja dogon tsaki. Fitowar mama kenan daga kicin, waya kare a kunnenta. Mintuna kaɗan ta sauke wayar ta maido kallonta ga Laila da gaba ɗaya ranan nata haɗe yake kamar wacce aka aiko ma da saƙon mutuwar uwarta ta ce, "A'a, wai har yanzu Ismat ɗin bata sako ba Laila?" Taɓe baki Laila ta yi sannan ta ce, "Eh mama." Kwafa mama ta yi sannan ta ce, "To uban me ya hana ta sakowa? Wannan ko wankan sauya fata za ta yi ai sai haka." Bata gama rufe baki ba Ismat ta sako sanye da maroon ɗin bubu a baya da ta karɓe ta matuƙa, still waya kare a kunnenta, fuskar nan ɗauke da ƙayataccen murmushi da ba kasafai kake ganin kalar shi akan fuskar ta ba in har ba da Asad ɗinta take waya ba. Ganin yadda dukkansu suka watso mata harara ya sa ta sauke wayar ba tare da ta kashe ba. Baki kenan za ta yi magana mama ta katse ta a fusata ta ce, "Wallahi Ismat, ki fita ido na in rufe. Uban me ya zaunar da ke haka? Kin san jiran ki take. Salon ki ja min jalala wajen babanku ko? Ya ce da gangan nike aiken ku gefen magariba. To wallahi na gaji. Sun zan yi seizing wayar ki sai in samu baki na ya samu salama." Zumbura baki Ismat tai tana ƙara danne wayar a jikinta don kar ya ji abin da mama ke cewa. Tuni Laila ta juya ta fice daga falon bayan siririn tsakin da ta ja. Sumi sumi Ismat ta bi bayanta sai da ta kai ƙofa sannan ta juyo ta ce, "Mama, sai mun dawo." A daddafe ta ƙarasa ficewa da gudu tana riƙe dariyarta. Ta can ɓangaren ƙasar dariya kawai yake dan ba yau kawai ya fara jin diramar mama da Ismat ba akan wayar tasu. Girgiza kai kawai mama ta yi ta koma cikin kicin ta ci gaba da aikinta. Laura na daga gefe tana wanke-wanke. Suna fita tuni dama Sagir direba ya fito da mota suka shiga ya ja suka tafi. Tun fitowarsu daga gida Ismat ta maida wayar ta kunne suka ci gaba da firarsu gwanin ban sha'awa. Daidai ƙofar gidan Hajiya Bilki Sagir ya yi fakin. Laila ta sauka tana jiran fitowar Ismat. Ga mamakinta Ismat ta buɗe baki ta ce, "Kar ki daɗe Laila, dan Allah." A mugun fusace Laila ta kalli Ismat ta ce, "In kin isa Allah ya tsine mu, wallahi tare za mu shiga. Ko ki sauko mu shiga tare ko kuma in kira mama in gaya mata." Harara Ismat ta banka mata sannan ta ce, "To in kin shiga ke kaɗai cinye ki za a yi?" Banza da ita Laila ta yi ta ciro wayarta daga jaka. Ismat na ganin ta ciro waya. "Bari mu fito Asad, yanzun nan za a iya ƙulla min ƙullalliya in shiga salasa." Dariya ya ce, "Oh, yau mai larabci ce kenan. Ba ma uku zaki shiga ba, wato salasa." Shi kanshi Sagir direba sai da ya murmusa. Fitowa ta yi daga motar ta sauke wayar bayan sun yi sallama. Ta yi gaba fu kamar za ta hankaɗe Laila da ke mai da wayar ta cikin jaka. Tsaki ta yi ta bi bayan ta haɗe da faɗin, "Ai da kar ki fito ki ga ƙaryar tsiya." A karo na biyu Laila ta sake ƙwanƙwasa ƙofar amma shiru ba a buɗe ba. Siririn tsaki Ismat ta ja sannan ta ce, "Ƙila ba sa nan ba." Bata gama rufe baki ba wani ɗan kyakkyawan saurayi da ba zai wuce 25 years ba ya buɗe ƙofar. Karaf idanunsa suka sarƙe da na Ismat da ke gefe. Ganin ya kafe su da kallo bai da niyyar kaucewa ya sa Laila ta ce, "Anti Bilki ba ta nan ne?" Kunya ce ta kama shi ya fara sosa ƙiya sannan ya kauce, still idon shi akan Ismat da ta wani ɗaure fuska. Har suka shiga ciki bai daina kallon ta ba. Ganin kallon nasa ya ishe ta yasa ta sauke tafke glass ɗin da ke saman kanta ta rufe idon ta haɗe da ɗora Ƙafa ɗaya kan ɗaya ta hau danna wayarta. Haka da ta yi gaba ɗaya ta sa shi ya sake susucewa lokaci ɗaya. Laila kam da yake ta san abarta ya sa ta yi saurin katse shirin da faɗin, "Ko za ka ɗan mana magana da ita? Sauri muke yi." Kafin ma ya miƙe Hajiya Bilki ta shigo. Mace wayayya 'yar ƙwalisa da ita. Fuskar ta ɗauke da fara'a. Ta ce, "Sannunku da zuwa, Laila." Kafin ta ƙaraso ta hango Ismat da ke ta can lungu. Baki ta riƙe ta sake faɗin, "Cap, hala Ismat ɓatan kai kika yo ko?" Ɗago kai ta ta sauke glass ɗin, sannan ta yi murmushi da ya sake fito da kyanta ta ce, "Ina wuni?" Shi kam Jafar da ke zaune kamar wani gunki sake waro ido yayi sosai akan ta yana haɗiye miyau ƙut, a ransa ya ce, "Cap, Yasin ta gama haɗuwa." Sai da Hajiya Bilki ta zauna sannan ta amsa gaisuwarsu tana tambayar su mamansu. Juyowa ta inda Jafar ke zaune ta kalle shi, ta sake waiga ta ga irin kallon da yake ma Ismat. Murmushi ta sannan ta ce, "Halan baka san su ba." Da ƴan in'inan shi da ya mayar da ita gayu ya ce, "San mom." A taƙaice ta ce, "Yaran ƙawata ne." Ismat da ta ƙosa su tafi ta ce, "A ba mu saƙon, direba na jiran mu a waje." Tana nan daga zaune ta ƙwala kiran, "Fauza, ɗauko babban box ɗin nan da ɗan ƙaramin ciki." Ana kawowa ko minti 2 ba su ƙara ba. Duk yadda ta yi da su su tsaya ko ruwa su sha amma suka ƙi. Suna fita Jafar ya dunƙule hannu ya daki kujera da ƙarfi ya ce, "Mom, ina kika san waɗannan tsala-tsala? Ba ma kamar wadda kika kira da Ismat." Tsaki Anti Bilki ta ce, "Idonka idon mata kai dai, Allah ya kyauta maka wallahi." Ta yi shigewarta ciki ta bar shi da ƙinƙinar shi a wajen. Sagir direba na aje su Laila ta ɗauki ƙaramin box ɗin ta bar mata babban ta yi gaba. Sai da ta yi tsaki sannan ta ɗauki babban ta bi bayanta tana ƙunƙunin kayan sun mata nauyi. Sai da ta kai ƙofar shiga falon ta waigo jin Sagir ya biyo ta. Kafin ma ta yi magana ya miƙa mata key ɗin motar ya ce, "Ki ɗan ƙarasa da shi ciki." Kallon box ɗin hannunta ta yi sannan ta maido da kallonta kan shi ta ce, "Ɗora a kaina, ai hannun nawa biyu ne ba uku ba, Malam Sagir." Dariya ya ɗan yi sai da ya ɗora sannan ya ce, "To a yi haƙuri." A yadda tsarin gidan yake, direba baya kwana, haka ma Laure da an yi magariba za ta wuce gida, da safe kuma 6 tana gidan. Tsarin mama ne haka. Daga magariba ɗin duk wani abin da ya dace a yi suke yi, ko da rana ma in suna nan kusan su ɗin ke yin girki da abin da ba a rasa ba. Aikin Laure kawai shine ta yi wanke-wanke da sharan falon ƙasa da wankin toilet ɗin ƙasa, sai wanki wani lokacin ko sama ba ta hawa, su Ismat ne ke gyara shi. A nan tsakiyar falon ƙasan ta ajiye box ɗin ta wani faɗi kan kujera tana faɗin, "Wash Yasin, har bayana ya ƙage, kwalin nan ba dai nauyi ba." Taɓe baki mama ta ita ce, "Alan ƙosa kawai." Laila ta ce, "Babu wani nauyi fa box ɗin, son jiki ne kawai ya yi mata yawa." Kamar dama jiranta Ismat take ta hayayyako mata ta ce, "Eh ɗin ina ruwanki? Kallon ki kawai nike wallahi, banda son kai ai sai ki ɗauko babban ki bar min ƙaramin, tunda daga can gidan ni ce na fito da babban har mota." Harara Laila ta watsa mata ta ce, "Alguya batu ba za a ɗauko ɗin ba, ni kar ki dame ni." Kafin Ismat ta sake magana mama ta ce, "Wallahi ba za ku ɗora min ciwon kai da magariban nan ba, yanzun nan zan saka Aliyu ya ci min ƙaniyar ku la'ada waje. Ba ma kamar ke Ismat da ba a zama waje ɗaya ba a yi faɗa da ke ba." Baki a zumbure ta miƙe salin alin ta yi sama ba ta sake cewa komai ba. Tana shiga ɗaki ta ajiye wayarta a gefen gado, ta mai da glass ɗinta a ma'ajiyar shi, sannan ta shiga toilet ɗauro alwalan magariba. Ƙarfe 5 saura na asuba wayar Ismat da ke gefenta ta fara ringing mara hayaniya, kasancewar bata fiye saka volume da yawa ba. In irin wajen nan ne mai hayaniya ma ba lallai ma ka ji ba. Idon ta rufe ta lalubi wayar ta ɗaga, tana daga kwancin ta ɗora wayar a kunnenta, cikin muryar bacci ta ce, "Asad." Cike da kulawa ya ce, "Ismatu na, I miss you." Duk da cikin bacci take har a lokacin bai hana ta murmusawa ba. Kusan ko da yaushe suna manne a waya. In ma ba sa waya to definitely zaka same su a WhatsApp suna chat. Amma ko da awa ɗaya ne bai ji muryarta ba sai ya ce ya yi missing ɗinta. Kalmar ba wai a iyakacin bakinsa take ba, tana fitowa ne daga ƙasan zuciyarsa. Cike da so da shaƙuwa ya sake cewa, "Can I call to see you beautiful face, babe?" A shagwaɓe Ismat ta ce, "Not now, Asad." Ya kwaikwayi muryarta ya ce, "Why?" Bai jira cewarta ba ya ce, "Kullum ina gaya miki I want to be the first person da zaki fara buɗe idonki ki ganni kullum da safe kafin ki ga kowa, saboda ƙwaƙwalwarki ta riƙe ni da kyau, kar ta bar ki ki tunanin kowa in ba ni da ta fara gani ba." Duk da idon Ismat a kulle yake, hakan bai hana zuciyarta da bakinta murmusawa ba. Can ƙasan zuciyarta take son Asad, irin tsananin son nan da bata san ta yadda aka har ya girma ya yi rassa manya-manya a ciki ba. Wanda gaba ɗayan rayuwarta babu wani ɗa namiji da za ta iya kalla ta ce wai ya burge ta balle har ta ji son shi a cikin zuciyarta. Katse mata tunani ya ce, "Please, Ismimina." Cikin kasaliliyar muryarta ta ce, "Anything for you, babe." Cike da zumuɗi yake jin shi a koda yaushe in yana tare da ita. Ya yanke kiran ya maye gurbin shi da video call. Kafin ta ɗaga sai da ta gyara rufar jikinta da kyau sannan ta ɗaga. Still idanunta ba su wani gama buɗewa ba sosai. Fuskokinsu tarwai suka bayyana a screen ɗinsu. A hankali ya lumshe idanun shi ya buɗe a lokaci ɗaya.
Cike da shauƙi mai girma ya ce, "Tsarki ya tabbata ga Ubangijin da ya halittar min ke. Farin ciki na kuma abokiyar rayuwata son insha Allah." Murmushi Isma ta yi a lokaci ɗaya kuma both side na kumatunta na lotsawa. Yatsar shi manuniya ya sa a saitin nashi kumatun daidai inda nata ke lotsawa, ya sa ya danna nashi kumatun. Dariyar da bata shirya yi ba ta yi, sannan ta ce, "Ya kamata kumatunan nan naka su lotsa ko don yadda kullum kake danna su." Shagwaɓe baki yayi irin Allah sarki ɗin nan. Gira ta ɗaga mishi irin ya dai, sai kuma ta ce, "Kuma wallahi da kana da dimple da ƙara kyau fa za ka yi." Can ta zaro ido ta sake cewa, "Thank God baka da shi, da ban san wani kalar rubi 'yan mata za su rinƙa yi maka ba. Yanzu ma ya take kasancewa a hakan?" Ta ƙarasa magana tana ɓata rai. Shi kam kafe ta da ido yayi, babu wani abu da baya burge shi a tattare da ita. Sometimes in tana magana baya ƙaunar ya ji ta yi shiru, bai ƙi yayi ni ya kwana yana kallon ta ba bai gaji ba. Jin yayi mata shiru ya kafe ta da ido yasa ta kauda wayar daga fuskarta, ta san zai dawo hankalinsa. Ilai kuwa da sauri ya marairaice murya ya ce, "Ke ma kin san ke ɗaya ce babu wata kafin ke, haka ma babu wata bayan ke insha Allah." Boyayya ajiyar zuciya ta sauke sannan ta ce, "Allah ya sa." San ba su ankara ba sai ta da iƙama suka ji. Da sauri ya zaro ido ya miƙe zaune ya ce, "Cap, aikin baban giwa kenan. Je ki yi sallah, bari na je masallaci ne ma. Love you babe." Ya kashe wayar ya fice. Sai da Ismat ta tashi Laila kafin ta shiga toilet ta ɗauro alwala, sannan ita ma ta shiga. Ta kasance yau Friday ba su da lectures, yasa bayan idar da sallah Laila ta koma bacci. Ismat da ta san yau sharar sama dutinta ne yasa bata koma ba ta fito. Gidan tsit ba kowa, ta hau kakkaɓe kakkaɓen kujeru tana gogewa, tana mita tana zaƙulo ledodin chocolate ta lungun kujera. Cike da ƙorafi ta ci gaba da faɗin, "Tsabar ƙazanta ta yi ma mutane yawa, an sha chocolate ɗin ma ba za a iya saka ledojin a dustbin ba, an bar shi baiwa ta zo ta yi." Shigowar Abba kenan daga masallaci, har yayi hanyar ɗakin shi ya jiyo ƙorafin Ismat ya dawo. Tsaye yayi ta bakin ƙofa ya ce, "Uwata, ke da wa kike surutu da farar safiyar nan?" Zumbura baki ta ce, "Wallahi Abba, na gaji da muguntar 'yan gidan nan, sai sun daidaici da ranar ni ce ke da gyaran sama, sai su sha sweet da chocolate su cusa ledojin a cikin kujera, a barni da zakule-zakulen dauɗa." Shigowar mama kenan ɗauke da tire mai ɗauke da butar shayi da ƙananun mugs a kai, ta ce, Allah ya yi dare gari ya waye. Wa ya sani ma ko ke kika sha kika cusa za ki kala ma yarana." Bata jira mai mama za ta ce ba, ta yi gaba ta wuce su, tana ci gaba da mitar halin Ismat na ƙorafi. Murmushi Abba ya ce, "To mama na, ko in taya ki ne? Ni ma na san ba sa kyautawa." Tana jin me Abban ya ce ta saki dariya ta maida bakin, sannan ta ce, "A'a Abba, ai saura ƙiris na gama." Shi ma dariya yayi, ya san hakan da ya ce zai bata dariya. Shafa kanta yayi haɗe da faɗin, "Allah ya miki albarka uwata, sarkin mitar gidan Abba gaba ɗaya." Har ya wuce bata daina dariyar ba. Miƙewa ta ci gaba da shararta, ƙorafin ya ƙare tunda har Abba ya yi magana, sai kuma ɗan waƙe-waƙen da ta koma rerawa sama-sama har ta kammala ta kunna turaren wuta ta saki labulaye. Har ta yi hanyar ɗakin su ta fasa ta juya ɗayar ƙofar ta jikin nasu ɗakin, kanta tsaye ta murɗa handle ɗin ƙofar ta shiga. Murmushin mugunta ta yi ta ƙarasa har bakin gadon da twins ɗin mama suke kwance. Maimakon ta tashe su, ta hau mazaunansu da maka pap pap, "Ku tashi ‘yan jakar uba, wace safiyar kuke so a sauya muku?" Sai da ta mamake su kusan so uku uku tukun suka tashi. Hussein da kusan kalar halinsu ɗaya da Ismat ya ce, "Ya Ismat, wannan dai da abin da muka yi miki kawai. Ko sunanmu kika kira ai za mu tashi, ba sai kin bikin doddoke mana mazaunai ba." Shi dai Hassan bai ce komai ba, ya sauka ya shige baya. Kallon sama da ƙasa Ismat ta yi mishi ta juya, har ta kai ƙofa ta waigo ta ce, "Daɗin abin kowa ya san bana abu hakan nan ai." Ta ƙarasa ficewa. Bata koma ɗaki ba, ta yi ƙasa, tana shiga ta iske Laure na goge-goge da share-share. Suka gaisa ta shige kicin. Buɗe firij sai ta ɗauko yogurt mai sanyi ta tsiyaya a glass cup, ta ja kujera ta yi zaman sha. Abba na shiga ciki ya iske mama na haɗa mishi shayin da ta shigo da shi, ta ce, "Za ka zo nan ne ko nan zan kawo maka?" Sai da ya cire jallabiyar jikinsa sannan ya amsa da, "Nan zan zo." Yana gab da gama shan shayin mama ta gyara zama ta ce, "Abban su." Murmushin shi ma yayi ya ce, "Na'am maman su." Suka yi dariya gaba ɗayansu sannan ya ce, "Ina jinki." Mama ta ce, "Dama akan maganar iyayen yaron nan ne Bilal da yake so su turo. To jiya Laila ke faɗa min yana so ka ba su lokaci da iyayen nasu za su zo." Mug ɗin hannun shi ya sauke haɗe da sauke ajiyar zuciya, lokaci ɗaya mood ɗin shi ya sauya baina baina. Da ɗan damuwa ya ce, "Mama na fa, ita bata kawo nata zancen ba?" Murya a sanyaye mama ta ce, "Duk ran da na yi mata magana makamancinta wallahi bata kwanan daɗi, kowa sai ya jigata a gidan nan kafin ta dawo daidai. Shi yasa ni sam ko maganar bana yi. Da zan ma Laila magana ma sai da na tabbatar da bata nan sannan na yi mata.
Ta ƙarashe maganar a raunane. Abba ya sake cewa, to shi yaron da shi kaɗai take kulawa ba, bata taɓa kawo maganar shi ba? Hmm, mama ta ce, sai da ta nisa sosai sannan ta ce, ko da wasa, kuma kullum suna maƙale a waya, wallahi ko gajiya ba sa yi, kuma abin da ya ɗaure min kai shine yadda tafiyar tasu ta yi nisa sosai, na tabbatar da in har ya taɓa mata maganar aure to tabbas da yanzu ba sa a tare abbansu. Ajiye maganar Ismat suka a gefe sannan ya ce, an jima zan kira Yaya Bello da shi da Murtala sai su zo a amshi maganar da su insha Allah. Jin Abba ya ambaci Yaya Bello ya sa mama kallon shi da damuwa ta ce, zuwan Yaya Bello gidan nan wallahi ba ma wanyewa ƙalau. Shi har yanzu bai yarda da ciwon Ismat ba sam, ni dai gaskiya ina tsoron ya zo ya tayar min.
Kash masu sauraro, laifin daɗi ƙarewa. Mu yi haƙuri mu kwana da ku a nan, sai dai mu haɗu da ku a kashi na gaba. Idan ku baƙi ne a wannan tasha tamu mai farin jini, wato Taskar Makaranci, to ku danna mana subscribe kana ƙararrawar sauti domin samun sababbin littattafanmu da zarar mun ɗora.